Ina so na yi amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga wannan bawan Allah, mu yi godiya ga mahaifiyarsa, Allah ya ƙara mata lafiya, mu yi godiya ga iyalinsa, Allah ya ƙara musu tsawon rai, mu yi godiya ga dukkan wanda yake tare da shi, hadimansa da suke taimaka masa wajen ba shi shawarwari na gari, wajen tabbatar da cewa an yi amfani da dukiyar da Allah ya bashi domin tallafawa al'umma a wannan jiha da wannan ƙasa tamu da Afirka baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara danƙon zumunci, ya ƙara bashi ikon yin abubuwa wanda za su tallafi, su taimakawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To jama'a, ina amfani da wannan dama mu ƙara godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu iko, ya ba mu tsawon rai, ya ba mu lafiya, kuma ya nufa muka shiga muka fara azumi a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan na wannan shekara. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da a yau ya tara mu a wannan gida mai albarka tare da mutane masu albarka domin mu ƙaddamar da aiki na alheri wanda ɗan uwanmu, aminin, ɗan kishin jihar Kano, ɗan kishin Najeriya, ɗan kishin Afirka, ɗan uwa Alhaji Aliko Dangote a yau zai ƙaddamar a wannan lokaci. A yau cikin ikon Allah za ku ga tireloli cike da kayan abinci. Waɗannan tireloli an ɗebo su ne kaɗan, guda biyar ko takwas, domin kawai a zo a ƙaddamar da wannan. Amma yadda kuka gansu a nan, haka dukkan ƙananan hukumomin 44 tuni ma an kai su, suna nan a sto, jira dama ake kawai a ƙaddamar a yau domin a je a fara rabawa al'umma domin a rage musu wahalhalu, musamman na yunwa wanda ake fama da ita a wannan jiha da kuma wannan ƙasa tamu. Ina so na yi amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga wannan bawan Allah, mu yi godiya ga mahaifiyarsa, Allah ya ƙara mata lafiya, mu yi godiya ga iyalinsa, Allah ya ƙara musu tsawon rai, mu yi godiya ga dukkan wanda yake tare da shi, hadimansa da suke taimaka masa wajen ba shi shawarwari na gari, wajen tabbatar da cewa an yi amfani da dukiyar da Allah ya bashi domin tallafawa al'umma a wannan jiha da wannan ƙasa tamu da Afirka baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara danƙon zumunci, ya ƙara ba shi ikon yin abubuwa wanda za su tallafi, su taimakawa al'umma. A wannan rana, kamar yadda kuka gani, bayan wannan maganganu da muka yi jawabai, za mu je wancan gurin na takaitaccen lokaci domin mai girma shugaba na wannan kamfani ya ƙaddamar da wannan domin a tafi da su a ci gaba da rabawa. Na ji daɗi saboda irin tsarin da suka yi. Tsari ne ingantacce, tsari ne wanda ya yi daidai da irin tsarinmu na wannan gwamnati ta jihar Kano na tabbatar da cewa an saka adalci, an saka riƙon amana, an kare haƙƙi na al'umma, musamman talakawa, yayin da aka zo rabon kayayyaki irin wannan. Ko a farko da muka fara raba kayan masarufi a wannan jiha, mun yi ƙoƙari matuƙa na tabbatar da cewa mun toshe hanyoyi na zalunci, na kwashe kayayyakin abinci waɗanda ake so a kai wa talakawa, kuma aka danƙa amana a hannun wasu mutane domin ya je wannan guri, amma aka samu kurakurai.
na waɗanda suke ba su da tausayi, ba su da imani zan ce, domin duk wanda aka ɗora wa amanar haƙƙin al'umma, musamman na ƙasa, talakawa da masu buƙata na musamman, aka ce je ka ka tabbatar ka ba su wannan abun, ka je ka taɓa wannan, to kai ba shakka ka san ka jawo wa kanka bala'i. Allah ya kiyaye. Saboda haka a wannan tsari da mai girma Alhaji Aliko Dangote ya yi tare da masu taimaka masa, sun yi tsari mai kyau ta yadda suka ɗauko dakaru, mutane masu amana, waɗanda aka yadda cewa za su yi aiki na amana. Hisba suka ɗauko su domin su lura da wannan aiki na tabbatar da cewa waɗannan kayan abinci sun je inda ake so su je. Mu dama abin da muke so kenan, a riƙe amana, a yi aiki yadda ya kamata, a tabbatar da cewa an yi wa al'umma abin da suke so. Haka kuma an ɗauko mutane waɗanda su ma 'yan amana ne daga fanni daban-daban, da 'yan kasuwa, da malamanmu, da masarautu, da mutanen gwamnati, su ma an sa su, musamman sababbin shugabanni na ƙananan hukumomi na riƙo wanda aka sa. Ina kira ga wannan babban kwamiti, musamman Hisba, kun ga amana ce aka danka muku. Wannan amana, ku tabbatar da cewa duk wanda yake memba bai kwashi kaya wanda ake so a raba talakawa. Ku tsaya ku sake zuba ido. Shi da kansa ya ƙara shawarar cewa ya kamata a ce 'yan Hisba ne suka lura da wannan, domin ya yarda shi ma cewa kuna da amana kuma za ku iya wannan aiki. Muna yi wa waɗanda suka rabauta da wannan tallafi murna, musamman ganin masu buƙata na musamman da aka kawo su gabanmu a wannan lokaci, maza da mata, domin a fara ba su waɗannan kaya na tallafi. Shi yasa kuka ga yayin da muka shigo, ba mu tsaya mun wuce kan kujerorinmu mun zauna ba, sai da muka zo muka gaisa da ku, mu nuna muku cewa da gwamnatin jihar Kano da wannan ɗan taliki bawan Allah, duka mutane ne wanda suke tausaya muku kuma suke son su ba ku haɗin kai, su taimaka muku in Allah ya yarda a cikin rayuwarku. Muna yi muku murna ƙwarai.